Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncinmu TV mai albarka, tashar da take kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don ilmantarwa da faɗakantarwa da nasiha ga al'ummar musulmi. A wannan lokaci za mu kawo muku wani jan hankali tare da nasiha wanda Sheikh Barista Habibu Ɗan Almajiri Kano ya yi zuwa ga 'yan Izala, ga malamansu wa'anda suke ƙoƙarin bid'antar da masu yin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama da tsangwama da wasu 'yan Izala suke yi wa ga masu yin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda yake gani wanda har ta kai ga wasu daga cikin 'yan Izala Salafiya Wahabiyya ta kai ga ma suna kafirta duk mai yin maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inda shehin malamin yake ganin wannan abu ya yi tsanani, tsanar da tsangwamar ta yi yawa. Wannan saɓani bai kai ga wai a ce wai za ta kai ga dinga bid'antarwa ana kafirta masu yin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, inda ya gargaɗe su sannan ya yi nasiha a tare da su a kan cewa abin da ya kamata yi a dubi me ake aikatawa a cikin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda ya zayyano duk abubuwan da wa'annan su ne manufar yin maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, inda ya yi musu nasiha akan gaskiya wannan ba koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ce don mutum yana maulidi a fito ana bid'antar da shi ba. Bayan in aka duba dalilin da isa aka yi maulidin, ayyukan da ake yi wa'anda su ne manufar maulidin, ai manufa ne mai kyau. Insha Allahu dai yanzu kada mu cika ku da surutu, za mu haɗa ku da shehin malamin a ji irin bayanan da ya yi a kan shi maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ake tsangwaman masu yin sa. Kafin nan, in ka san farkon zuwanka wannan tasha tamu kenan, da Allah kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, ta yacce da zarar an ɗaura sabon bidiyo za a sanar da kai. Sannan a danna like kuma a yi sharing, a yaɗa wannan bayani da nasiha da Sheikh Barista Habibu Ɗan Almajiri ya yi zuwa sassa daban-daban don al'umma su ji su amfana. A yi sauraro da kallo lafiya.
Duk mutumin da ya kasa kunne ya ji me ake a maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ji ana faɗin tarihinsa, abinda bai taɓa ji ba gaba da Annabi sallallahu alaihi wasallam nan zai ji shi. Kuma saboda yawan nanata sunan Annabi sallallahu alaihi wasallama da ake a wajen, da an faɗa ya mai salati, da an faɗa ya mai salati, in minti 20 yayi a wajen zai ƙirga salatin da yayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kunnensa ya ji an wa manzo Allah salatin, idan ba a wajen maulidi ba inda zai yi manzo Allah salati haka. To saboda haka maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama wata makaranta ce da take karantar da mutane waye Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wata makaranta ce da take karantar da mutane san Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wata makaranta ce da take karantar da mutane sanin girma da kimar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wata makaranta ce da take sanar da mutane irin yadda manzo Allah yake ƙaunar mu, yake tausayin mu, yake jan mu ya zuwa rahama Allah tabaraka wa ta'ala. In ba a maulidi ba inda zaka ji wannan. Yana daga kususiyar maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa hatta a watan azumi za a ga malamai suna tafsiri, amma kowa a masallacinsa da ƙofar gidansa yake zama, mai sha'awar jin tafsirin ya je ya ji wajensa. Amma sai yau maulidi ya zo da wani yanayi, su malaman su suke bin gidajen ɗaliban suna karantar da su saboda martabar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka'ida ta ilimi, al'ilmu yuta wala yati, ilimi zuwa ake yi inda yake ba shi yake zuwa ba. Amma saboda martabar manzala da girmansa sai ya zamana yanzu sanar da manzala bin mutane ake kasuwanninsu, ƙofar gidajensu, ƙofar wajen ayyukansu, a gaya musu waye Annabi sallallahu alaihi wasallam. Irin yadda duniya take ɗaukar harami, irin yadda duniya take ɗaukar karsashi, duk inda ka zaga, duk social media ɗin nan, in ka ga magana ɗaya biyu ta uku ta manzo Allah ce, ɗaya biyu uku ta huɗu ta manzo Allah ce. Wannan kaɗai an ya isa wato duk musulmi ya ga cewa wato watan farin cikinsa ya tsaya, saboda ganin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma ya yi wata sabuwar shiga, wani sabon yanayi kuma ya fito Annabi sallallahu alaihi wasallama da masoyansa, kowa faɗin manzo Allah yake. Duk karatunka, duk iliminka, in ka zo ta magana sai ka ce ta sabuwa ce dangane, kuma ba wani abu take nuna ba, girman manzo Allah, kimar manzo Allah, Martabar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To ai dole musulmi, wato in dai da ɗan ƙyastin imani a zuciyar shi, ka san akwai wanda za a rumushe shi ya yi rumus. To wannan in ka je hura wuta sai ka sa kananzir, ka sa yayi, ka hura da kyar, ai sa a yi tashi. Amma in dai da sauran ƙyastin wuta a zuciyar mutum, to idan ya ji maulidi, watakila wasu da yawa an sa sun ƙi maulidi ba don koyo don ba san me ake yi ba, ba su taɓa jin me ake yi ba. Amma da za ka ɗan zo ka ji, ka zaunar da shi, saurari abin da ake, saurari malamin nan, saurari abin da yake faɗa, abin da kake so ne a duniya. Duk musulmin ka keɓe shewa ka fi so a duniya zai ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To abin da kake so ɗin nan, zo ka ji yanda ake yaban shi, zo ka ji yanda ake kirara shi, zo ka ji yanda ake buwaya shi. Har malamai suke ba mu misali cewa saboda Allah ka auna a hankalinka, Allah ya taso da Abu Jahal yanzu, shugaban makiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya taso da sayyidina Abubakar yanzu, shugaban masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shin yanzu Abu Jahal ya zo ya tadda taro jingim, an sa fitilu, an yi kwalliya, ana ta raba alawa da shayi da wane ne. Abu Jahal ya ce, kai, me ake a nan? Aka ce wai taro suke yi suna murna yau aka haifi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya zuciya Abu Jahal za ta ji?
Za ta yi baƙin ciki.
Ransa zai ɓaci, hankalinsa kuma zai tashi, ya ga ashe har yanzu da sauran aikinsa. To in ya kauce sai ga sayyidina Abubakar, ya ga an kunna fitilu, an yi kwalliya, an sa fulafulai, ana ta raba shayi, ana raba alawa. Me ake a nan wajen? Aka ce mutane ne suke taro suke murna yau aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Abubakar zai ji? Zai ji farin ciki, zai ji daɗi, ya ce ashe mun bar baya. To kai da kake daga waje ɗaya, saboda Allah an tambaye ka, shin zuciyarka irin ta Abubakar za ta zama ko irin ta Abu Jahal? Ba za ka so a ce zuciyarka ta zama irin duk abin da Abu Jahal zai bakin ciki da shi, to kai musulmi ya zama kai kana farin ciki da wannan abu. Ai martabar mazala, girmama shi da san shi da ƙaunarsa ba ta buƙata aya, dama ba ta buƙata hadisi. Duk ruwayar da aka rawaito sahabban manzala sun girmama shi da wani abnormalities, ma'ana wani abu wanda ya keta al'ada, ba a saba ganin ana wa mutum haka ba, ba inda Allah ya sa su ko annabi ya sa su, ba inda Allah ya sa su. Duk wani abu da kaji an ce sahabbai sun yi wa manzala na girmamawa, to ba inda Allah ya sa su, babu inda annabi ya sa su. Ne suka ga martaba manzala ta kai ai mai haka, suka yi mai haka, shikenan kuma Allah ya ja bakin su ya shiru, annabi ma ya ja bakin su ya shiru. In ka girmama manzo Allah da wani abu na girmamawa, wani ya ce ma ina aya ina hadisi, to shi ya bid'a. Ai da ma ba aya ba hadisi ake girmama manzo Allah, dama ba aya ba hadisi ake girmama annabi sallallahu alaihi wasallam. Da zarar ka girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da wani abu, wani ya ce ina aya ko to shi ya bid'a. Dama ba a tambaya, sahabbai ba su taba sauraron har aya ma sai ta zo wacce tana da shigen kar ai wani abu, su su fahimta a wani waje take aiki, amma banda kan annabi sallallahu alaihi wasallama, su yi shi akan annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga Allah tabaraka wa ta'ala ya haramta wa sahabbai shan jini, ya ce hurma alaikum maitatu wa damu, na haramta muku cin mushi, na haramta muku shan jini. Amma suka sha jinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, suna sane da wannan ayar, amma su san cewa ita wannan ayar bata hada da jinin manzo Allah ba, kuma Allah bai ce dan me ba, ya kuka sha jini bayan na ce na haramta muku? Manzo Allah ya yi shiru, Allah ma ya yi shiru. Saboda haka duk abin da aka yi na shan fitsarinsa, na wato katsan guminsa, na wato kokawa akan ruwan sauran ruwan arwalarsa, na ɗaukar silin gashinsa, ba aya ba hadisi, ba inda Allah ya ce ku yi haka. Fahimta ce ta sahabban manzo Allah, kuma Allah ma ya yi shiru a kanta. A watan April aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na sha zuwa maulidi a watan April. Akwai bayan Allah da yawa su sai April ya kama suke yin nasu, saboda shine watan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A watan April suke yin nasu. Wani kuma duk Litinin yake, duk Litinin masu yayi. Kamar yan uwanmu da yawa suna nan su ma sun ɗau sunnan manzo Allah, duk Litinin sai sun yi azumi, saboda sunnan rannan ake. Duk mai yin azumin Litinin ba wai sunna ba ce, maulidi yake yi. In ya sani ya sani, in zai daina ya daina. Duk mai azumin Litinin Maulidi yake, manzo Allah maulidi yayi, maulidi yayi da azumin sa. In ka sani ka sani, in baka sani ba, ba wai kawai sunna bace, a'a, maulidi ne. Kaga mutane a ce waɗannan duk masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga a ce wannan mutanen sun kwana ne saboda san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai zuciyarka ta ɓata rai, ka ji fushi a zuciyarka, ka ji kunci a zuciyarka saboda an kwana ana faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda an yi kwalliya saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda an kunna fitilu saboda anya. Kai wa kanka adalci, ka zauna kai tsayi, ka ce ka tambayi kanka me dangantaka ka da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka yi imani da shi, shikenan ka sallame shi. Wannan sunan shi wajibi, in ba kai ba Allah kona ka zai. A matsayinka na karimi mai karamci, menene ka ƙara a kai tsakaninka da Annabi sallallahu alaihi wasallam? Dan uwa, in baka maulidi, ka yi maulidi. In baka za ka iya maulidi ba, je wurin da ake maulidi. Ba ƙaramar kima za ka nuna za ka ƙara ba a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka ba da abinci. Maulidi ba wai sai an taru an yi dafa shinkafa tiya ɗaya a gidanka, ka fito ka raba wa makota saboda murna da manzo Allah, kana murna da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai waina, sai kosai, ka raba a zuciyarka, kayi ne biki ne saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ummu Sulaimin nono take aika gidan manzo Allah kullum, kullum take aika da nono a sha. Ita dai ta aika masa ko shi sha ko ya bayar, nashi ne nonon. Rannan unguwa ta kama ta za ta kai nonon, sai ta kira ita ta ce, kin ga nonon da ke cikin salkan nan na Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, in na tafi ki ɗauka ki kai masa. Ta ce to. Bayan tafiya ta ɗauka ta kai nono, ta ce in ji Ummu Sulaim, manzo Allah ya ce a karɓi nono a juye. Aka karɓi aka juye, ta koma ta rataye inda salkar take. Da Ummu Sulaimin ta da sai ta tada salka da nono ciki a ciki. Ranta ya ɓaci, ta kira ita, yanzu nono da na suke kaiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne ke kai masa ba? Ta kai mata, ta ce na kai, ta ce ƙarya kike, ga nonon na gani. Ta ɗau nonon ta sa yarinya a gaba, ta ce ya Rasulullahi kai haƙuri. Take ba manzo Allah haƙuri, nata ne ba take kawowa, amma saboda an canja lokacin kawowa sai kai haƙuri, unguwa na tafi na bai yarinya ta kawo, ita kuma bata kawo. Manzo Allah ya ce ai ta kawo. To ai na koma na tadda nonon a cikin ya Rasulullahi. Manzo Allah ya dariya ya ce Ummu Sulaim, ai tunda baki yadda ba sai kin ba mu, Allah ma bai yadda ba sai ya baki. Ai duk abin da ke ba mu Allah zai dawo miki da shi. To ka ji ba irin wannan gara ba sa irin wannan, kuma ga martaba, ga soyayya, ga ƙauna da ta samu a wajen Allah da manzo Allah, kuma an dawo mata. Yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun. Kar ka yadda wani ya kunsa ma kin maulidi, kar ka yadda wani ya kunsa ma kin maulidi bayan shi yana ce yana nashi maulidin. To maulidi soyayya ce ta manzo Allah. In ya ishe ka a ce me isa ake yi, a ce saboda san manzo Allah, kai kuma ka ce wai ba a yi, kuma ba in ji Allah ka ce ba, ba in ji annabi ka ce ba. Kada wanda ya ƙara roɗin mutane da cewa ai abu kaza Abubakar bai yi ba, ko Umaru bai yi ba, ko sahabbai duk ba su yi ba, to ya komo ya jawo ma ayar me hukuncin abin da duk sahabbai ba su taɓa yi ba suka bar duniya, ya sunan wannan abin a shari'ar musulunci? Abin da duk sahabbai ba su taɓa yi ba har suka bar duniya, to wannan abin ya sunan shi a shari'ar musulunci, haramun ko halal? Waye zai ci wa Allah a bakin Allah ya ci mai albasa, ya ce Allah ya ce kaza haramun ne bayan ku Allah bai faɗa ba? Ko ku Allah bai san za a yi maulidi ba shi sa tun bai faɗe shi alƙur'ani ba? Allah bai san za a yi maulidi ba shi sa bai faɗe shi alƙur'ani ba? Amma ya sa aka haifi manzo Allah ranar Litinin, ya aiko wa Jibril ranar Litinin, ya shigar da shi Madina ranar Litinin, ya karɓi rayuwarsa ranar Litinin. Duk Allah ya yi wannan. Manzo Allah kuma yake azumi ranar Litinin. Shin lalle sai mun yanda sahabbai suka yi?